Jama'a masu kallon mu a tashar Arab Hausa TV, a yau ta ziyarci Sanata Bello Maitama, Sardaunan Dutse, uba, malami, basarake, ɗaya daga cikin attajiran Arewa. Dalilin da ya sa wannan tasha ta ziyarce shi shine mun zo ne don neman albarka a matsayinsa na mutumin da ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau. Babban dalili kuma shine yana cikin malamai wanda Allah ya yi wa daraja a ƙasar nan wanda ya shafi harkar addini, musamman su biyu na sani a cikin Najeriya wanda suke karatun tafsir ba tare da littafi ba. Za a yi tafsir daga farkon Ramadan har ƙarshensa baya duba littafi, sai dai mai jan baƙi ya ja baƙi ya yi tafsir. Duk kuma halukin da Allah ya wannan baiwa, to ana neman albarkarsa a kowane al'amari. Da haka shi yasa wannan tasha tamu ta ziyarce shi domin ya sa mana albarka a wannan tasha ta Arab Hausa TV. Ita kuma Arab Hausa TV mun kafa ta ne domin alaƙa tsakanin Hausawa da Larabawa, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren ma'amala, ɓangaren addini, dama shine uwa uba da ta haɗa mu. Da haka a ranka ya daɗe, da fatan mun same ka lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Ni abu da zan ce, ina yi ma murna da ka samu dama, Allah ya nufe ka, ka sababa wannan abu alheri, babban alheri. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man dalla alal khairi ka fa'ili," wanda duk ya shiryar akan abu na alheri, to yana da daidai irinsa ga wanda ya yi. Kuma khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherinku shine wadda jama'a ta fi amfana. Babu amfani da ya fi wannan. Kuma wannan, bayan wannan ya ce sadaka tijariya ɗaya daga cikinsu shine kamar wannan aiki da kake ko tashar ku take, ɗa wadda bayan mahaifansa sun rasu, salihin ɗa zai musu addu'a ga iyaye, ko wani abu da ka gabatar na rijiya ko wani abu makamancin wannan, ko masallaci da ka gina, ko makaranta, ko littafi da mutane za su karanta na addini da sauransu. Wa'annan su ne sadaka mai gudana. Kuma babu shakka duk wanda yake yi, Allah zai ba shi ladan abu. To, kuma wannan abu ne na shiryarwa, kuma babu lokacin da ake buƙata wannan abun fiye da wannan lokacin da gaba ɗaya komai ya gurɓace, gaba ɗaya an rasa gabas, an rasa yamma, an rasa abin yi, ba tarbiyya, ba zumunci, ba sanin ya kamata, cin amana ya yi yawa. To saboda haka wannan faɗakarwa da malamai za su riƙa yi, ko kuma contribution da za ku yi naku a ran, ba abin da ya fi fiye da wadda zai amfanar da al'umma fiye da wannan abu yanzu. Kuma shiryarwa ba abin da ya iya ita lada. Saboda haka ni ina murna ga wannan tasha taku, kuma na san dubbai miliyoyi za su amfana da ita. Kuma na tabbata wannan abun zai amfanar da mutanenmu ma, especially Hausa Fulani da Musulmi ma. Kuma ga shi Larabawa, Hausawa, Fulani, Musulmi dai za a ce. To saboda haka na yi murna ƙwarai da gaske, kuma ina fata Allah ya ba da ladan wannan abu. Kuma ina ganin ladan za a ɗebe shi romo-romo tun a nan duniya za a gani.
Saboda haka na yi murna ƙwarai da gaske, kuma ina fata malamai za su yi amfani da wannan tasha taku su faɗakar don amfanin musulmin duniya.
Alhamdulillah.
Ina son ka kai jajirtacce ne wajen abin da ka sa a gaba, to ba ka ja da baya sai ka yi.
Gaskiya ne.
Kuma sanin halinka da na yi na ƙoƙari da effort da aka ce gashi tashar ka ce ta talabijin za ku yi. Na faɗa ma PA ɗina, na ce with pleasure.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah. To ranka ya daɗe, ganin ko da yaushe ɗan jarida idan yana hira da mutum yakan so ya ji a inda ake kuma ina aka nufa. Misali, ga wanda bai san Sardaunan Dutse Bello Maitama ba, shine Bello Maitama ya yi minista, ya yi riƙe muƙamai kala-kala, ya yi sanata, ya yi menene, ya yi chairman da yawa, kujeru da yawa. Wadda zuwa yanzu abubuwa sun wuce, kuma siyasa ga yadda ta sa gaba, ga yadda halin da ƙasa take ciki. Yanzu kamar kai ɗin nan akan wane hali ake? Me ka sa gaba a dangane da al'amuranka?
Kamar yadda ka sani, ka faɗa dama. Duk waɗannan abubuwa an yi su, an keta su, an ga abubuwan da suka yi, an ga kuma an gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tsawaita ranmu har muka kai ga wannan lokaci. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kuma ɗan siyasa koyaushe yana nan ra'ayi ne. Ni ina ganin zancen a ce ma wani ɗan siyasa, kusan kowa ma ɗan siyasa ne, domin ita ba za ka kauce daga tsarinta ba. Siyasa ta zama wajibi saboda yadda al'amura suke tafiya, na yadda za a shiryar da mutane, yadda za a yi. Shi ɗan siyasa na gaskiya ba wai kawai abu da abun baƙin ciki da lokacin da muka yi na sosai a da yanzu akwai bambanci da yawa.
Haka ne.
Yanzu ina ganin da yawa su suna tunanin abin da za su sa aljihunsu a yanzu da yawa.
Haka ne.
Amma lokacin da muka yi kuma muke yi har yanzu ɗin, akwai ƙoƙarin a yi wa humanity aiki sosai yadda ya kamata. Ko yanzu ma a cikin wadda suke kai yanzu da yawansu akwai wadda suke da same ra'ayi, suna kuma taimakawa. Alhamdulillah, Allah ya ƙara samun irinsu da yawa. To, ɗan siyasa na gaskiya shine wadda zai yi abu don jama'a ba don kansa ba. Zai yi abu don iyalin wasu ba don iyalinsa ba kawai. Zai yi abu domin al'umma ta amfana ba don shi ya amfana ba tukun. Al'umma in ta amfana, ya amfana. Domin zai bar baya wanda za a riƙa tunawa na abin da ya yi. Kuma da abu da mutum ya yi, Allah yana ganin shi. In ka ɓoye mutum ko menene, ba za ka ɓoye wa Allah ba. Allah alimun bi zati sudur. Abin da yake cikin ƙirji ma ya sani. Abin da ƙirjin zai ƙunsa, kai sai ya ƙunsa ma za ka sani. Amma shi zai san abin da za ka ƙunsa na tunaninka. Don haka babu wani abu da zai ɓoye ma Allah. To.
Ranka ya daɗe, idan ban katse ka ba, akwai wata shekara da ka gayyace ni daga Abuja, za ka ba da tallafi wa mutanen da suke ƙarƙashin yankinka da kake sanata. Bayan mun je Jigawa muka je Gwaram. Daga Gwaram sai aka ce motocin da za ka rabar suna garin Azare. Mu da muka je sai muka ce mu fara zuwa mu ga yadda abin yake. Lokacin da na je Azare tare da mutane, na ga mota ganin idona ta fi 200. Na faɗa ma wanda ya kai ni saboda ni ban san gurin ba. Na ce masa, wannan motocin kana nufin duk ba da su za a yi ko ko na wasu ne suka ajiye a madadin haka? Ya ce min jira ka gani. Bai bani amsa ba. Muna zaune ka zo da takarda a ɗauki makuli a miƙa na sai da motocin nan suka ƙare. Wannan ni shaida ne an yi a gabana. To me ya kawo canjin siyasar yanzu shugabanni ba sa iya irin wannan abin da kai, ranka ya daɗe?
Ba zan zargi kowa ba, ni kuma ba zan yabi kaina akan abin da na yi ba. Kowa da halinsa, kowa da yadda Allah ya halicce shi. Kyauta halitta ce, Ƙanƙamo da ruwa ma halitta ce. In ka samu kanka kullum dai zamana wanda za ka bayar, kuma su mutane ba su sani ba ne. Bayarwa, maza Allah ya ce abu uku, abu uku ya rantse da wadda ransa yake hannun shi, Allah kenan. Ya ce abu uku ba za su canja ba. Ba wadda za a zalunta ya kai kukansa wajen Allah ba tare da Allah ya karɓi wannan addu'a ba, babu. Babu kuma wadda zai yi kyauta ko ya bayar ko ya sadaka a ce wannan kyautar ko sadakar tana rage arzikinsa, sai dai ta ƙara. Sannan kuma ba wanda zai bi yana roƙon mutane yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza, ba tare da Allah kuma kana roƙa Allah yana buɗe ma ƙofofin talauci. Ya ce abu ukun nan ba za su canja ba. Kuma Allah cikin Ƙur'ani, cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa masal lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. In ka ɗauki kwabo ɗaya, sile ɗaya, fan 1000 ne, naira 1000 ne, duk dai abin da ka bayar dan Allah zai fito da kamar ka shuka zanganniya, ka shuka ƙwaya ne, za ta fito da zanganniya bakwai. Kowace zanganniya ɗaya tana da guda 100 irin abu da ka bayar. Saboda haka one da ka bayar sai ya yi multiplying ya zama 700. Amma sai Allah ya ce a'a, wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Zai iya linkawa ifi 700 ɗin. Allah yalwataccen sarki ne kuma ya san abu da kai. Kuma a ayata 92 Ali Imrana, Allah na cewa lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Saboda haka ba za ka sai ka ɗauki abin da ka fi so ka bayar ka zama nagartaccen bawa a wajen Allah. Saboda haka bayarwa ba ta rage arziki, sai dai ta ƙara. Kuma ni ina ganin haka rayuwata take. Ko kafin ma na shiga siyasa, ai ni ɗan kasuwa ne. Kamfanina da komai. Kuma wannan abu da kaga ina yi kafin siyasa, haka na riƙa yi. Lokacin da siyasa ta zo kuma na ci gaba da yi. Kuma ba da fariya ba, ina ganin ina da masallatai, bai kamata ma in ce ba ne.
Eh, wata rana an taɓa gaya mun cewa ka gina masallaci a Ingila. Lokacin da ka gina masallacin nan a Ingila, kusan duk area gurin babu wurin da ake sallah, sai an yi doguwar tafiya. Sadda ka ce za ka gina masallacin, mutane sun ƙaryata, amma daga ƙarshe Allah ya baka nasara ka yi shi. Wannan cikin gudunmuwar da ka ba wa musulunci sadda kake cikin wancan sha'ani, kuma yanzu ma kana yi. To yanzu me ya kawo canjin siyasa? Ya zama na 'yan siyasa sun canja daga tsarin da ku kuke tafiyar da siyasa zuwa yanzu. Me ya kawo wannan canji, ranka ya daɗe?
Wallahi lokaci da zamananci, kamar yadda na faɗa ma, abubuwa suna canjawa. Lokacin mu a lokacin, kaga lokacin da aka zo ana ce ministocin Shagari ɓarayi ne, waye waye, aka yi juyin mulki, soja suka yi. Ai an zo abun ya tabbata su sufa kowa rashi. Ministocin waye mai shi wani abu. Su Umar Dikko da aka zo aka kamo ake menene. Ai gashi nan ba da komai. Duk ga su nan da sauransu dai. Mu da ma alhamdulillahi muna kan kasuwancinmu, kuma da kasuwancinmu muka shiga, kuma idonmu ya buɗe akan kasuwanci ɗin. Amma zance na gaskiya, dukka abu da aka faɗa aka zo aka tabbatar ba ɗaya ba ne, ba haka ba ne. To amma kuma time da posterity su suke ba da abu a gane mene gaskiyar al'amari. To abin da ya canja kamar yadda na faɗa ma shine, yanzu mutane ba su da wannan. Ai zumunci ma yanzu ba a yi.
Gaskiya ne.
Zumunci ma ya yi kaɗan, kuma zumunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zumunci yana daɗa
Yankewa.
Nisan kwana.
Lokacin da ya zo Madina, abin da ya fara faɗa, Abdullahi ibn Salam da ya ga fuskar manzon Allah ya ce, ina ganin sa, na san wannan fuskar ba ta makareci ba ne. Manzon Allah ya ce, ku saurara, ku watsa sallama tsakanin mutane. Ko da ka gani a hanya ko waye, ka masa sallama. Ya ce ku ciyar da abinci ga mutane. Sannan ku yi zumunci. Ku tashi da dare mutane suna barci, ku yi ta sallah, za ku shiga aljanna bisalam. Za ku shiga aljanna babu wahala. Kaga zumunci ya yi ƙaranci yanzu.
Ya yi ƙaranci.
Za ka ga da zumunci ko yaya za ka tashi ka ziyarci mutum a ko'ina yake. Amma yanzu za ka ga ma kuna uwa ɗaya uba ɗaya da mutum, sai ka kowa da ra'ayinsa.
Gaskiya ne.
Saboda haka time ne, zamani ne. Ko kuma abin da yake faruwa yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokaci zai zo. Alamu ne na tashin kiyama, da kashe-kashe, da zub da jini, har za ta kai ta kawo wanda ya kashe wanda aka kashe, shi bai san dalilin da ya sa aka kashe shi ba, shi kuma wanda ya kisan bai san dalilin da ya sa ya kisan ba.
Yake son.
Akai akai yanzu.
Gaskiya ne. To daga ƙarshe, misali irin wannan abubuwa da muka tattauna, ga yadda suke a da, ga yadda suke a yanzu, kuma ba mu san gobe ya za ta kasance ba. Amma a hange irin naku na manya masu tunani, malamai wanda Allah ya wa laɗafi suna gane al'amura. Shin wane shawara za ka ba wa matasa a kan rayuwar mu ta yau da ta gobe?
Shawara ta ga matasa, kada su yi gaggawa. Gaggawa aikin shaiɗan ne. Kuma duk yadda za a yi su yi dube a hankali, su bi a hankali, kuma su zama masu riƙon amana. Abin da yake tamun matasanmu yanzu shine gaggawa. Kuma gaggawan su abin da yake tunaninsu za su zo, su ma kawai za su zo su yi arziki ne, su shiga mota mai kyau, a shiga gida mai kyau, a yi menene duk a hankali. In mutum ya bi a hankali step by step, ba abin da Allah ba zai mar ba. Amma in ya ce ya yi gaggawa zai ƙare, shi bai yi wa'annan abubuwan ba, kuma bai bar komai na wanda za a tuna da shi ba. Amma babu al'umma da wadda za ta rayu ba da contribution da taimakon matasanta ba. Matasa su ne al'umma ai.
Haka yake.
Fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga matasa nan da yawa. Zaid bin Sabit ga su nan, su Ali ibn Abi Talib, su Abdullahi bin Abbas, dan Abbas, duk samari ne. Kuma suna nan suna kaiwa da kawowa tsakanin sahabbai, tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka koyaushe su matasa ya zamana su ɗauki kishin ƙasarsu fiye da komai, fiye da abin da za su samu, fiye da abin da za su tara. To tabbas za su zo, ai da ƙarshe su za su gaje ƙasar, su za su gaje komai ma. Amma sai sun yi a hankali, sai su bi a hankali. Shawara ta kenan.
To jama'a masu kallon mu, kun je da tattauna ta kasance tsakaninmu da Sardaunan Dutse, Alhaji Bello Maitama,
Kuma garkuwan Agadas.
Garkuwan Agadas gaba ɗaya. Don haka da fatan za a ilmantu, za a faɗakantu a cikin wannan bayani da ya yi mana. Ku kasance tare da mu a gidan talabijin na Arab Hausa TV. Insha Allahu, ranka ya daɗe, muna godiya.
Na gode malami.
Alhamdulillah.